Da a ce hamɓararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum na kan mulki, da yau ɗin nan wa'adin mulkin nasa na shekaru 5 daidai ya kamata ya ƙare, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Bayan shan rantsuwar kama aiki a rana mai kamar ta yau, 2 ga watan Afrilun shekarar 2021. To sai dai juyin mulkin da sojoji suka yi masa a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 ya kawar da mafarkin hambararren shugaban da magoya bayansa, waɗanda har yanzu ke ci gaba da ciza yatsa da nuna takaici, suna masu cewa da yanzu yana kan mulki da rantsuwa ta biyu ce zai karɓa a wannan rana. Duba da abubuwan alkhairin da ya ƙudiri wa ƙasar. Ali Muhammad Manzo Washa na ɗaya daga cikin magoya bayan Bazoum ɗin da ke da wannan ra'ayi.
Shekara 5 ta cika cif cif, alhamdulillah. Mu muna nan lafiya, kuma shi ma mai gida yana nan lafiya. Kuma mu takaici da muke da baƙin ciki shine da yau mai gida yana nan akan kujerarsa, to ba mamaki rana kamar irin wannan, ba mamaki za mu sake karɓar rantsuwar kama aiki, saboda mun tabbatar 'yan Nijar za su ƙara zaɓar mu, su ƙara ba mu dama ta gaba.
Bayan kwashe aƙalla shekaru 2 da watanni 3 ne dai na mulki, sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum tare da tsare shi da shi da mai ɗakinsa a wani ɓangare na fadar shugaban ƙasar. Duk wani yunƙuri na neman a sake shi daga wasu ƙungiyoyin ciki har da wajen ƙasar ya ci tura. Matashi Hassan Sha'aibu Musa, wani mai goyon bayan gwamnatin mulkin soja, ya ce, juyin mulkin da aka yi wa Bazoum shine alkhairi ga al'ummar Nijar, domin kuwa a cewarsa inda an bar shi ya ƙarasa wa'adin nasa, to Allah ne kaɗai ya san halin da zai jefa ƙasar.
To gaskiya dai da a ce Bazoum ya kai wani lokacin, ni da ban sani ba da zuwa ka ban mama Nijar da waraka duk kowa watsi, saboda mun san yan Tilaberi da zuwa ne kawai azawa da aka so a mana Nijar. Kawai da dai ina ji waraka da sai dai mu kama hanya mu shiga wasu ƙasashe, mu je mu dan mu kuma mu ma yan gudun hijira, saboda Bazoum ya so ta gargaza mana ƙasar da ya watsa ta. Domin muna godiya da Allah da ya sa aka juye shi, kuma mun san Allah bai shi ba banza, tunda dai mun san kalla na tare da mu, shi yasa aka hudda mana shi.
Sai dai masu sharhi kan al'amuran siyasa da yau da kullum na cewa kuskure da tunanin cewa sai wannan rana wa'adin mulkin Bazoum ya zo ƙarshe. Domin kuwa a cewar Mamman Buniya Yakuba, daga ranar da aka rushe kundin tsarin mulki babu wani lissafin wa'adin mulki.
Dama kuskure ne mutane ke tafkawa da suke cewa sai ranar 2 ga watan Afrilu ne wa'adin mulkin Bazoum zai ƙare. Ko wa'adi ya cika ko bai cika ba, mulkin Bazoum ya tsaya daga ranar da aka ce an soke kundin tsarin mulki wanda ya kafa jamhuriya ta bakwai. Ma'ana tun ranar 28 ga watan Yulin shekarar 2023 wa'adin mulkin Bazoum ya tsaya cik. Makomar Bazoum mahanga biyu ce. Idan sojoji masu iko suna zargin shi da wani laifi, to sai su miƙa shi ga kotun da za ta hukunta shi daidai da laifin shi. Idan kuma babu wani laifi da ake zargin shi da shi, to mafi dacewa shine a sake shi ya shaƙi 'yanci kawai.
Masana da waɗansu ɗaiɗaikun al'umma dai na ganin cewa lokaci yayi da ya kamata a ce hukumomin mulkin sojan Nijar sun saki hambararren shugaban, musamman a wannan lokaci da wa'adin mulkin nasa ya kammala. Shin ku ya kuke kallon wannan al'amari? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.